Madalla. Gwamnatin Kamaru ta gargaɗi hukumomi a Najeriya cewa tana shirin buɗe madatsar ruwan Labdo domin sake ruwa da ke ciki sakamakon tumbatsar da ya yi saboda ruwan sama da ake ci gaba da tafkawa a ƙasar. Wata wasiƙa da ma'aikatar harkokin wajen Kamaru ta rubuta wa hukumar agajin gaggawa ta NEMA a Najeriya, mai ɗauke da sanya hannun Ambasado Umar Z Salisu, ta ce ana shirin buɗe madatsar domin kwararar ruwan zuwa cikin kogin Benue kamar yadda aka saba a kowace shekara. Wasiƙar ta ce idan lokacin sakin ruwan ya yi, hukumomi da ke kula da madatsar Labdo za su sake ruwan daki-daki domin daƙile duk wata barna da ka iya biyo baya ga mazauna yankunan da ke bakin kogi a cikin Kamaru da kuma Najeriya. A ƙasar Mali an samu mutuwar wata yarinya da wasu akalla biyu suka jikkata biyowa bayan wani ƙazamin hari da aka kai a garin Tumbuktu a jiya Asabar. A cewar majiya daga asibitin garin, yarinyar ta mutu tana mai shekara 11, ta kuma rasu ne bayan da ta ci karo da harsashi da masu ikirarin jihadi suka harba zuwa cikin gari. Kazalika wani yaro mai shekaru 4 na daga cikin waɗanda suka samu rauni kuma an garzaya da shi asibiti. Tumbuktu na ɗaya daga cikin manyan birane a arewacin ƙasar Mali na farko da suka fada ƙarƙashin ikon 'yan tawayen Abzinawa, sa'annan kuma ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi. A shekara ta 2022 ne sojojin Faransa na Barkhane suka bar ƙasar Mali, al'amarin da ake kyautata zaton shine ya baiwa 'yan ta'addan ƙarfin sake dawowa birnin na Tumbuktu. A jamhuriyar Nijar, dubun dubatan mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a birnin Yamai a jiya Asabar domin nuna goyon bayansu ga wato ga sojojin da suka yi juyin mulki a watan jiya. Kwana guda bayan da sabbin shugabannin sojin ƙasar suka baiwa jakadar Faransa a Nijar wa'adin sa'o'i 48 ya fice daga ƙasar. A filin wasa wato da ke a can Yame kenan, wanda shine mafi girma a jamhuriyar Nijar, jama'a suka taru ɗauke da tutocin ƙasar Nijar da Algeria da kuma Rasha. Yayin jawabi, ɗaya daga cikin wato makusantan Janar Abdurrahman Tchiani, Kanal Ibro Amadu, ga jama'a da suka fito, yana mai bayyana yaƙin ko kuwa gwagwarmayan da wato bai kare ba sai ranar da sojojin Faransa suka bar Nijar. Hukumar zaɓe a ƙasar Zimbabwe ta sanar da Emmerson Mnangagwa a matsayin wanda ya nasara a zaɓen shugaban ƙasar da kashi 52.6 cikin 100 na ƙuri'ar da aka kada. Sai dai babban abokin hamayyarsa a zaɓen ya yi watsi da wannan sakamako, inda ya ce shi ne ya lashe zaɓen kuma aka yi masa kumbiya-kumbiya, yayin da masu sanya ido kan zaɓen suka ce zaɓen ya kuskure wa wasu tsarin demokuraɗiyya. An dai zaɓi Mnangagwa ne wa'adi na biyu kuma shine shugaban ƙasar na uku. A juyin mulkin da sojoji suka yi a shekara ta 2017 wanda ya kifar da gwamnatin Robert Mugabe, ta ba shi daman ɗarewa kujeran shugabancin ƙasar. Madalla, akalla mutane 12 suka mace sakamakon turmutsitsi a filin wasa a babban birnin Madagascar, Antananarivo, yayin da wasu ƙarin 80 suka jikkata. Wannan haɗari ya faru ne a bikin buɗe wasa a filin wasan Mahamasina da ke a tsibirin Indian. Wasu hotunan bidiyo sun nuna wasu masu rauni a zaune a ƙasa, yayin da aka fice da wasu daga filin wasan zuwa asibiti. Wannan wasa an ƙirƙire shi ne a shekarar 1977, kuma ƙasashen Madagascar da Mauritius da Maldives da sauransu ne suke fafatawa a wasan. Kwamitin da aka ɗaura wa alhakin binciken haɗarin jirgin sama a Rasha ya tabbatar da mutuwan shugaban sojojin haya na Wagner, Prigozhin, a cikin jirgin da ya haɗari a ranar 23 ga watan Agusta a arewacin birnin Moscow, wanda ya kashe dukkanin mutanen da ke ciki. Fadar Kremlin na shugaban ƙasar ta musanta jita-jitan da yake yawo cewa ita ke da alhakin haɗarin, sai dai kwamitin ya ce yana ci gaba da bincike. Binciken gawa ya kammala kuma dukkanin mutane 10 da ke cikin jirgin sun yi daidai da sunayen da aka wallafa a jirgin. Jirgin ya yi haɗari yana ɗauke da manyan dakarun Wagner da wasu 'yan kasuwar ƙasar ta Rasha. Jirgin saman dakarun Amurka ya rikito a arewacin tsibirin ƙasar Australia a yammacin yau Lahadi, inda ya kashe mutane uku tare da raunata 20 a lokacin atisayin haɗaka, kamar yadda hukumomi suka tabbatar. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta Australia ta ce wannan haɗari ya auku ne a lokacin da ake atisaye tsakanin dakarun ƙasar da na Amurka da kuma na Indonesia haɗa da na Philippines.
Prime Minister Australia Anthony Albanese ya kira haɗarin a matsayin mummunan lamari. Yanzu kuwa lokaci ne za mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin zababbun labarun da muka waiwaya a wannan karan akwai matakin da ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso suka ɗauka na haɗa gwiwa ta fuskar soji domin yaƙi da matsalolin ta'addancin da suke fuskanta a kan iyakokinsu. A Najeriya kuwa, wata sabuwar ƙididdiga da aka fitar ce ta bayyana adadin mutanen da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su da kuma yawan biliyoyin kuɗaɗen fansar da aka biya cikin shekara guda. Sai kuma gwamnatin Denmark da ta fara shirin gabatar da ƙudurin doka da za ta haramta ƙona Alkur'ani mai girma da ma dukkanin abubuwa masu mahimmanci ga addini. A ƙarshen makon nan da ya ƙare, ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso suka ɗauki matakin haɗa gwiwa ta fuskar soji domin yaƙi da matsalolin ta'addancin da suke fuskanta a kan iyakokinsu. Yarjejeniyar da ta baiwa dakarun ƙasashen damar shiga iyakokin juna ba tare da shamaki ba a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Ƙasashen uku sun kulla yarjejeniyar ce yayin wata ziyarar aiki da ministocin harkokin wajen ƙasashen Mali da Burkina Faso suka kai jamhuriyar Nijar, kamar yadda za a ji a fassarar kalaman sakatare janar na ofishin ministan harkokin wajen na Nijar, Umar Ibrahim Sidi.
A fannin tsaro, ministocin uku sun nuna damuwa ne game da matsalolin ta'addancin da ake fama da su a yankin na Afirka ta Yamma, musamman ma akan iyakokinsu. Sun kuma jaddada aniyarsu ta haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙi da ta'addancin da ake fama da shi shekara da shekaru. Domin cimma wannan gurin, ministocin ƙasashen uku sun ce ya zama wajibi su ƙarfafa hulɗarsu ta hanyar musayar bayanan sirri da haɗa gwiwa domin kai farmaki tare, ta yadda aikin da suke yi wajen yaƙi da ta'addancin zai yi tasiri. Saboda haka ƙasashen uku sun amince su taimaka ma juna. Idan 'yan ta'addan suka kai ma ɗaya daga cikin ƙasashen hari, to wajibi ne biyun su kai mata ɗaukin gaggawa. Domin yin nasara, ƙasashen uku sun amince su kafa kwamitin haɗin gwiwa da zai riƙa bin ayyukan da suke yi sau da ƙafa. A taƙaice ma, idan 'yan ta'addan suka kai ma ƙasashen Mali da Burkina Faso hari kuma suka gudu suka nemi mafaka a cikin ƙasar Nijar, to shugaban mulkin sojan ƙasar ta Nijar, Janar Tchiani Abdurrahman, ya ba dakarun ƙasashen na Mali da Burkina Faso izinin ƙetarowa su shigo har cikin ƙasar ta Nijar domin fatattaka su.
To yanzu kuma sai batun juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar ɗin, wanda ya sa a farkon makon nan da muka yi bankwana da shi ƙungiyar ƙasashen Afirka AU ta dakatar da ƙasar daga cikin mambobinta. Ga rahoton Rukayya Abu Kabara.
Ƙungiyar ta ce ɗaukar wannan mataki ya zama wajibi la'akari da yadda sojojin na Nijar suka ƙi da haɗin kan da ya dace a game da tattaunawar diflomasiyya. Matakin na AU na zuwa ne bayan da tuni ECOWAS da ƙungiyoyin ƙasashen ƙetare suka sanar da ƙaƙaba wa Nijar ɗin takunkumai waɗanda tuni suka fara tasiri a kanta. Sai dai kuma masana na ganin cire Nijar daga cikin AU ba zai yi mata wani tasiri ba, la'akari da yadda ƙungiyar ke zama tamkar dai 'yar amshin shatan ƙasashen yamma a wasu lokutan. Bayan wannan mataki, ƙungiyar ta AU ta kuma ce za ta bibi irin matakan da ƙungiyar ECOWAS ko yawo ta ɗauka kan jamhuriyar Nijar, don ganin inda ya kamata ta ƙara shiga da nufin ƙara matsa lamba ga sojojin na Nijar har dai sai sun ba da kai bori ya hau.
To a yayin da jakadun ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS da malaman addinin Musulunci da sauran ƙasashen duniya ke kai gwauro su kai mari don shawo kan rikicin siyasar jamhuriyar Nijar, wani muhimmin batu da muka yi waya a makon da ya gabata shine kowane sakamako ake iya cewa an samu kan ƙoƙarin kawo yanzu? Farfesa Usman Muhammad, masanin kimiyyar siyasa a cibiyar horar da 'yan majalisar dokoki da ke Abuja a Najeriya, ya bayyana tasa mahangar a game da ƙoƙarin da waɗannan ƙungiyoyi da ƙasashe ke yi a game da rikicin da ya samo asali a sanadin kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad.
Shi diflomasiya yakan wanzu ne idan aka yi haƙuri kuma aka bi al'amari a hankali, saboda shi neman sulhu yana da tsada. Kada a gaji da tuntuɓa da kuma neman sasantawan, za a cimma nasara. Ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar malamai da muka gani sun tafi, da kuma sarakuna da suka gani sun tafi don gashin kansu, da kuma jami'an gwamnati, sannan kuma da ita kanta ƙungiyar ECOWAS ɗin, duka ba za a ce an gaza ba. Ya yanzu an samu fahimta na me yasa za a ma kau da su wa'innan da ƙarfin tsiya. Amma a cikin kai saƙo ana iya kuskure, ana iya juya magana, ana iya komawa a ɗauko sahihin magana.
Wasu ma suna iya zuwa daban da wanda ba da su aka fara ba. To wannan shine ci gaba da aka samu.
Farfesa Usman Muhammad. To yanzu kuma sai batun tattalin arziki. A yayin da ƙungiyar BRICS ta amince da sabbin ƙasashe shida da suka zama mambobinta lokacin taron da ta kammala a Afirka ta Kudu cikin makon da ya ƙare. Masana tattalin arziki sun bayyana cewar Najeriya fa, ƙasar da ta fi yawan jama'a a nahiyar Afirka, ta tafka hasara babba na rashin zama mamba a ƙungiyar, lura da irin ɗimbin damar da za ta iya amfana da ita wajen musayar fasaha da cinikayya da kuma aiki tare tsakanin su. Kan haka ne muka tuntuɓi masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Kashere da ke Gombe a tarayyar Najeriya.
To gaskiya mu yanzu idan ba mu shiga wannan ƙungiya ta BRICS ba, a muna da asarori da yawa domin faɗaɗa kasuwancinmu, cinikayya da manya-manyan ƙasashe. Yanzu kaga ƙasar India ita ke da GDP wajen tiriliyan 3.8 na dalar Amurka. A ƙasar China tana da tiriliyan 18 dalar Amurka. To kaga ko nan kawai ba ƙaramin ƙarfin arziki ba ne da zai iya taimaka mana ta ɓangaren abin da ya shafi kimiyya, fasaha, cinikayya, samun babbar kasuwa akan abin da muke da su, hajojinmu irin man fetur, shafi ma'adanai da zamu iya bunƙasa su, abin da ya shafi kuma zinari da azurfa da za a tona su, da kuma wannan sabon salo na blue economy, abin da ke cikin teku da kama daga kifi da abin da za a samu na sufuri da abin da za a samu na mai da arziki irin na cikin ruwan lu'u-lu'u da zinari. Duk waɗannan ƙasashen suna da ƙwarewa a kansu da kuma yadda za su yi a wajen sarrafawa da ci gaban waɗannan da kuɗaɗen da za a yi aiki da su. Ga ɓangaren tsaro ma da ke ci mana tuwo a ƙwarya, duk waɗannan ƙasashen sun yi gaba a ɓangaren shi kuma za su iya taimaka mana saboda wannan ƙawance na wannan ɓangare.
To a ɓangaren tsaron Najeriya kuwa, cikin makon da ya ƙare wata ƙungiya da ke bibiyar lamarin a sassan ƙasar ta bayyana cewar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun yi garkuwa da akalla mutane 3,620 a cikin shekara guda, inda suka buƙaci kuɗin fansar da yawansu ya kai naira biliyan 5. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
A cewar rahoton ƙungiyar da ke bibiyar lamarin tsaro a sassan Najeriya da ake kira SBM, an yi garkuwa da waɗannan mutane ne a tsakanin watan Yunin shekarar 2022 zuwa watan Yulin shekarar 2023. A cewar rahoton da ya duba da irin ɗimbin kuɗaɗe da masu garkuwa da mutane ke samu, an nemi naira biliyan 5 a matsayin kuɗin fansa, kwatankwacin dala miliyan 6.500, a yayin da aka tantance cewa an biya kuɗin fansa da ya kai naira miliyan 302, daidai da dalar Amurka 387,179. Rahoton ya ce adadin na iya zarce wanda aka bayar, la'akari da cewa iyalan waɗanda abin ya shafa da dama da kuma 'yan sanda ba sa sanar da cewa an biya kuɗin fansa ko akasin hakan kafin a saki mutanen da aka yi garkuwa da su. A watan Yuli, Bankin Duniya ya ce hauhawar farashin kayayyaki ya jefa ƙarin 'yan Najeriya miliyan 4 cikin ƙangin talauci a watanni 5 na farkon wannan shekarar. La'akari da haka, rahoton ya ce akwai yiwuwar masu satar mutane su tsawwala kuɗin fansa da suke karɓa akan waɗanda suka yi garkuwa da su.
To yanzu kuma sai Chadi, inda a wani hoton bidiyo da ya fitar a daidai lokacin da yake gudanar da ziyara a yankin arewacin ƙasar, shugaban riƙon ƙwarya Muhammad Idris Deby ya yi barazanar ƙaddamar da farmaki kan 'yan tawaye da ke da sansanoni a makociyar ƙasar wato Libya. Sai dai sakataren zartarwa na ƙungiyar FACT Bashir Kenji ya ce duk da cewa sun janye daga yarjejeniyar tsagaita wuta da suka kulla da gwamnati a baya, ƙungiyar tasu ba ta da niyyar ƙaddamar da farmaki kan gwamnatin ƙasar ta Chadi.
La transition qui est en cours et qui est
Tsarin rikon kwarya da ke samun goyon bayan wasu ƙasashe ya shiga hali na tangal-tangal. Wannan na nuni da cewa Muhammad Kaka na fama da matsaloli barkatai. Saboda haka yake neman haddasa yaƙi domin kawar da hankalin duniya a game da gazawarsa. Wannan shine dalili, amma ƙarya ce. Dakarunmu ba su tsallaka iyaka daga inda suke a cikin Libya zuwa Chadi ba. Idan muna buƙatar shiga a Chadi kuwa, wannan ai ba laifi ba ne, kamar dai yadda yake kunshe a yarjejeniyar da muka sanya wa hannu a birnin Khartoum a 2018. Wataƙila akwai wasu ƙungiyoyin da ke cikin shirin faɗa, to amma mu dai ba mu da niyyar shiga faɗa. Mun lura cewa Muhammad Kaka yana da wata mummunar manufa zuwa gare mu. Saboda haka yake cewa zai iya kai mana farmaki kowane lokaci daga yanzu. To bari in sanar da shi cewa idan har gwamnatinsa wadda dama ta saba da aikata miyagun laifuka ta kai mana farmaki, to lalle kuwa martanin da zamu mayar zai kasance mummuna.
Va être tout simplement foudroyante.
To nan kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron ne a makon da ya kare ya sake jaddada mahimmancin da ƙasar ke da shi ga tsaron ƙasashen yankin Sahel. Yana mai cewa ba don ƙoƙarin da sojojinsa ke yi ba, Da yanzu wasu daga cikin ƙasashen sun rushe, kamar yadda za a ji cikin rahoton Rukayya Abba Kabara.
Wannan na zuwa ne bayan da ƙasashe rainon Faransa, musamman na yankin Sahel, ke ci gaba da kubcewa daga hannun 'yan dimokuraɗiyya, yayin da adawa da kasancewar Faransa a waɗannan ƙasashe ke ƙara ƙamari. A wata tattaunawa da manema labarai, Emmanuel Macron ya ce ba za a tabbatar da irin ƙoƙarin da sojojinsa ke yi a irin waɗannan ƙasashe ba har sai an hango yadda za su kasance idan babu sanya hannun Faransa a tabbatar da tsaron su. A shekarar da ta gabata, Faransa ta ƙara yawan sojojinta da ke rundunar Barkhane mai yaƙi da ta'addanci zuwa 5,100. Sai dai kuma jama'a da gwamnatin sojin waɗannan ƙasashe na ƙorafin hakan ba shi da wani tasiri. Da cikin tattaunawar, Macron ya kuma bigi ƙirjin cewa nasarar da suka samu ta fannin tsaro a ƙasashen ya zarta waɗanda wasu ƙasashen duniya da ƙungiyar tarayyar Turai suka samu idan an haɗa waje guda. Yana mai cewa nan ba da jimawa ba za su sake sabon salon tunkarar 'yan ta'addar a irin waɗannan ƙasashe.
A yanzu kuma sai batun 'yan gudun hijira, inda hukumar kula da 'yan gudun hijirar ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta ce fiye da mutane miliyan 4 tashe-tashen hankula da kuma matsalar fari suka raba da mahallansu a ƙasar Habasha.
Rahoton na hukumar kula da 'yan gudun hijira ta duniya daga watan Nuwamban shekara ta 2022 zuwa Yunin wannan shekara ya bayyana cewa akalla mutane miliyan 4,380 ne suka rasa matsugunansu a Habasha. IOM ta kuma ƙara da cewa mafi akasarin 'yan hijirar sun fice ne daga matsugunansu a sanadiyar rikici wanda ya sa aka samu sama da miliyan 2 da suka tsere, wato sama da kashi 66 kenan, a yayin da aka samu 'yan gudun hijira 810,855 da suka yi hijira a sanadiyar fari. Yankin kudu maso arewacin ƙasar ta Habasha, wato Ethiopia, dama dai ya shafe sama da shekaru 2 a cikin tashin hankali na yaƙin da ya barke a tsakanin sojojin gwamnati da na 'yan tawaye, har sai bayan da ɓangarorin biyu da ke yaƙi da junansu suka rattaba hannu akan yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Nuwambar shekarar da ta gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa yanzu haka akwai mutane miliyan 28,600 a Habasha, ƙasa ta biyu kenan a Afirka wajen yawan al'umma da ke cikin buƙatar agaji.
To an gaishe da Nasiru Sani, wanda kuma shi ɗin ne a ranar Litinin da ta gabata ya kawo mana fassarar kalaman wani mai fashin baki kan harkokin tsaron Somaliya, wato Hajji Kaburu, wanda ya tsokaci akan alwashin da shugaban ƙasar Somaliya ya sha na kawo ƙarshen wanzuwar ƙungiyar mayaƙan Al-Shabab nan da watanni 5.
Idan aka yi la'akari da tarihin Somaliya da shugabanninta da suka shuɗe a baya, an sha bayyana irin wannan ra'ayoyi don kawo ƙarshen wannan ƙalubale ta fuskar siyasa da matakan soji, kuma hakan bai haifar da ɗa mai ido ba. Amma a jira a gani, bari mu bashi 'yar wata dama kaɗan mu ga yadda za ta kasance.
Daga gabashin Afirka kuma, shirin na zagaye duniya zai tsallaka Turai, inda gwamnatin Denmark ta ce za ta ɗauki matakin haramta ƙona Alkur'ani mai girma biyo bayan tozarta littafin mai tsarki da wasu suka yi a ƙasar, lamarin da ya fusata ƙasashen musulmi. Ministan shari'ar ƙasar ta Denmark Peter Hummelgaard ne ya bayyana shirin ɗaukar matakin a Juma'ar da ta gabata yayin ganawa da manema labarai, inda ya ce gwamnati za ta gabatar wa zauren majalisar dokokin ƙasar ƙudurin dokar haramta cin zarafi ko tozarta abubuwa masu mahimmanci ga addini. Ministan ya bayyana ƙona Alƙur'anin a matsayin raini da kuma rashin sanin kima, ɗabi'un da ya ce suna cutar da ƙasar Denmark da muradunta. Daga ƙarshe Hummelgaard ya ce daga yanzu gwamnati ba za ta zuba idanu ta ƙyale wasu tsiraru suna aikata abubuwan da za su haddasa tashin hankali ba. Farkon makon da ya ƙare, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta zargi dakarun da ke aikin tsare iyakar ƙasar Saudiya da buɗewa 'yanci ranar ƙasar Habasha wuta, inda
Yayin zuƙi ta malle na nuni da irin cin zarafin matafiya da ake yi a wannan hanya mai matuƙar wahala daga yankin kuryar gabashin Afirka zuwa Saudiya, ƙasar da ɗaruruwan dubban 'yan Habasha ke rayuwa da aiki. Wata matashiya mai shekaru 20 daga yankin Oromiya na ƙasar Habasha ta shaida wa Human Rights Watch yadda jami'an tsaron kan iyakar Saudiyyar suka buɗe wuta akan wani rukuni na bakin haure da aka saka daga gidan yari. Wata mai bincike ta ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin, Nadia Hardman, ta ce mahukuntan Saudiya suna kashe ɗimbin bakin haure da masu neman mafaka ta wannan hanya da ke ɓoye daga idanun duniya, a cewar wata sanarwa. A shekarar da ta gabata, ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi rahoto akan zargin amfani da manyan bindigogin atilari da jami'an tsaron Saudiya suka yi wajen kashe bakin haure akalla 430 a kudancin ƙasar da arewacin Yemen.
An gaishe da Michael Kuduson.
To akalla mutane 1,100 ne suka ɓace a sakamakon wutar dajin da ta tashi a jihar Hawaii, kamar yadda mahukuntan Amurka suka tabbatar. Yayin da jami'an binciken hukumar FBI suka fara ɗaukar ƙwayoyin halittar iyalai don gano 'yan uwansu da suka ƙone ƙurmus. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Wannan wuta ita ce mafi muni kuma wadda ta fi halaka mutane a Amurka cikin ƙarni na 21, kuma kawo yanzu an tabbatar da mutuwar mutane 115 a alkalman baya-bayan nan da aka fitar. Bayanai sun ce a garin Lahaina da ke da yawan mutane 12,000, wanda ke karɓar 'yan yawon buɗe idanu dubbai kowace shekara, ya ƙone ƙurmus. Kuma akwai dubban mutane da har yanzu babu labarinsu, kamar yadda mahukunta da ƙungiyoyi suka shaida. Jami'an hukumar binciken sirri na FBI a yanzu sun sanar da fara gwajin ƙwayoyin halittar iyalai don gano ko akwai 'yan uwansu cikin waɗanda suka ƙone ko kuma babu. Alƙalamin FBI na baya-bayan nan ya tabbatar da cewa mutane 1,100 ne suka ɓace, kuma akwai alamun cewa adadin zai iya zarta haka. Hukumar ta FBI ta ce ta samar da wata lambar waya ta musamman da mutane za su iya kira don ba da bayanan 'yan uwansu da basu gani ba, inda ita kuma hukumar za ta tabbatar da cewa suna cikin waɗanda suka mutu ko kuma suka ɓata.
To a yayin da ake makokin mutanen da suka rasa rayukansu a ibtila'in wutar dajin Hawaii ne kuma, a dai makon da muka yi bankwana da shi, shugaban kamfanin sojojin hayar Wagner na Rasha Yevgeny Prigozhin ya mutu tare da mataimakinsa da wasu mutane takwas bayan rikitowar da jirgin saman da suke ciki yayi. Ga rahoton ka misali.
Mutuwar Prigozhin dai na zuwa ne bayan da a watan Yulin da ya gabata ya jagoranci gwamnatin Vladimir Putin bore. Duk da cewar wasu ƙasashe sun shiga tsakani, amma rashin tabbas ya dabaibaye makomar Prigozhin da sojojinsa. Sa'o'i kaɗan bayan fitar labarin mutuwar shugaban Amurka Joe Biden ya ce ko kaɗan bai mamaki da mutuwar tasa ba. Shi kuwa a nasa ɓangaren, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky nisanta ƙasar saye da batun mutuwar Prigozhin. Kamfanin sojojin haya na Wagner ya taka muhimmiyar rawa a yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine. Hakanan kuma kamfanin na gudanar da aikin samar da zaman lafiya a wasu ƙasashen nahiyar Afirka. To kowace irin gudunmuwar tsaro Yevgeny Prigozhin ya bayar a nahiyar Afirka? Ga abin da Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin harkokin tsaro, ke cewa.
Wajen ilmantarwa da ƙarfafawa shugabannin ƙasashen Afirka gwiwa ta fuskar yaƙi da abin da ya shafi sabon tsarin mulkiyar mulkin mallaka. Na biyu, ya ba da gudunmawa ƙwarai ta fuskar abin da ya shafi horar da jami'an tsaro, musamman sojoji a ƙasashen Afirka. Sannan na uku, ya ba da gudunmawa ƙwarai wajen horar da masu bincike masana.
Tuni dai wani shafin yaɗa labarai da ke da alaƙa da Wagner ya tabbatar da batun mutuwar Yevgeny Prigozhin, wanda ya bayyana a matsayin gwarzo mai kishin ƙasa da wasu da ya bayyana a matsayin 'yan ta'addar Rasha suka kashe.
To yanzu kuma sai fannin kimiyya, inda India ta kafa tarihin zama ƙasa ta farko da ta samu nasarar aikewa tare da saukar da jirginta na 'yan sama jannati akan duniyar wata daga ɓangaren ƙuryar kudancinsa, inda ƙwararru suka yi hasashen cewa wurin ka iya zama tushen samun ruwan sha gami da iskar oxygen. A ranar 14 ga watan Yulin da ya gabata, hukumar binciken kimiyyar sararin samaniya ta ƙasar India ta harba Chandrayaan na uku, jirgin 'yan sama jannatin mai sarrafa kansa, daga babbar cibiyarta da ke jihar Andhra Pradesh. Nasarar dai ta sa India kama hanyar yin kafaɗa da kafaɗa da manyan ƙasashen duniya irin su Amurka da Rasha, waɗanda tuni suka yi nisa a binciken duniyoyi da sauran halittun ban al'ajabi da suke shawagi a sararin samaniya. A shekarar 2019 ne dai India ta taɓa yunƙurin aika jirgin na 'yan sama jannati zuwa ƙuryar kudancin duniyar watan, amma jirgin ya tarwatse kafin ya kai ga sauka. Sai a ranar Larabar ta gabata haƙarta ta cimma ruwa bayan laƙume kusan dala miliyan.